Akan ce wato safiya ta walƙo haka. Duka magana ɗaya suke faɗi. Sai Almawardi. Almawardi shi ma bayanin da yake yi duka a taƙaice ne nan muke kawowa. Alfajr huwa ibtida'u tanaffus subh. Qala Allah ta'ala was-subhi idza tanaffas. Sai ce abin da ake nufi da alfajiri shine farkon numfasawan safiya, farkon numfasawan safiya, kamar yadda Allah yake cewa ya rantse da safiya idan ta numfasa. Wato wannan yana nuna mana yanayin ta'arifin shi da malaman lugha suka bayar. Shi ma sai maimaita irin wannan bayani na cewa ga alfijirin gaskiya, ga kuma alfijirin ƙarya. Mu shigo cikin malaman musulunci. Ibn Abdulbarr, shi ma ba maliki ne. Ibn Abdulbarr, alfajir huwa awwalu bayadin nahar, ya ce alfijiri shine farkon hasken yini. Ku kula da waɗannan kalmomi, farkon hasken yini shine alfijiri, farkon haske na yinin nan. Yau muna Asabar, to farkon hasken wannan Asabar ɗin da ya fara bullo mana a wannan duniya muka gani, shine Ibn Abdulbarr yake cewa. Sai ya ci gaba da cewa az-zahirul mustatir fil ufuq. Az-zahir wanda yake a bayyane, bai kuya, a bayyane yake. Al-mustatir a kwance yake, fil ufuq a inda idanka da ƙasa suke iya haɗuwa. Inda zaka kalli wuri buɗaɗɗe, to inda idanka ke ganin ƙasa da sama, inda rana take fara bullowa ita ma, to a nan wurin ne zaka gan shi, cewa az-zahir kuma mustatir fil ufuq. Sannan ya ce al-muntashir, ga wata siffa ta gaba, mai yaɗuwa. Wannan siffar na da kyau a riƙe ta a zuci, al-muntashir, domin muka zo ganin babbancin na gaskiya da na ƙarya zai taimaka mana sosai. Al-muntashir yana yaɗuwa ne, wannan siffan na gaskiyan kenan, al-muntashir. Ibn Abdulbarr ya ci gaba da cewa al-muntashir al-mustanir, kuma wanda yake haskaka wuri, bayan ya yaɗu kuma yana haskaka wuri. Ibn Abdulbarr, alhamdulillah, ba maliki ne, ba maliki ne wanda yake bi ma'ana masabar malikiya sananna ce nan wurinmu. Ibn Abdulbarr ba maliki ne, don haka yana siffanta mana wannan a cikin at-Tamhid, bayan ya yaɗu kuma yana haskaka wuri, yana haskaka wuri. Sai yake cewa Larabawa na kiran shi, tasammihi al-arab al-khayt al-abyad. Qala Allahu azza wa jalla hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, yurid bayad an-nahar min sawad al-layl. Larabawa na kiran shi wato farin zare. Wasu malamai suka ce domin farkon fitowar shi kamar zare yake dogo, sannan sai ya ci gaba da yaɗuwa. To sai kawo ayan Allah da take magana cewa wato ku ci ku sha har sai ya bayyana gare ku wato hasken yini daga duhun dare. Daga wannan lokaci to sai a kame. To da wannan nake ganin za mu iya fahimtar wani abu daga cikin menene ake nufi da alfajr as-sadiq, wanda shine aka bautar da mu mi ibada ciki. Amma zai ba ni sha'awa idan mun karanta wasu daga cikin littafai wanda suke alhamdulillah sanannu ne, karɓaɓɓu a wurinmu, wato ina nufin waɗanda muke karatun fiƙihu a nan yankin na masabar malikiya, ko da kaɗan daga ciki ne. Mu fara da wannan littafi Attaj wal Iklil, wato Limuktasar al-Khalil, sharhi ne wanda Muhammad bin Yusuf bin Abil Qasim ya rubuta, wanda ya rasu tun hijira na shekara 897, 897, Allah ya rahamshe shi. Ya ce wa subuh min alfajr sadiq, wato sharhin Muktasar yake yi. As-subuh min alfajr sadiq, abinda ake nufi da alfijiri ko safiya daga alfijiri na gaskiya. Sai ya ce Ibn Arafa ya ce awwalus subuh, awwalus subuhi tulu'ul fajri wa huwa bayadu al-ufuqi al-muntashir. Farkon Wato alfijiri ko farkon safiya, yana gaya mana me ma'anar alfijiri. Awwal subh, wato farkon safiya, shine tulu'ul fajri, bullowan alfijiri. Me shi? Wa huwa bayadul ufuqi almuntashir, hasken sama mai yaɗuwa. Wannan kalmar mai yaɗuwa muhimmiyar gaba ce, ina ta maimaita saboda za ta taimaka mana wurin warware iskali sosai. Wato farkon haske mai yaɗuwa. Ya kawo Ibn Shasin yake cewa awwalu subhi tulu'ul fajr as-sadiq al-mustatir daw'u lal fajr al-kazib alladhi yabdu mustatilan. Ibn Shasin shi kuma yake cewa awwalu subhi tulu'ul fajr, farkon safiya shine fitowar alfijiri na gaskiya, al-mustatir wanda yake a kwance, daw'uhu hasken shi a kwance, hasken shi a kwance ba a tsaye ba. Lal fajr al-kazib, ba alfijirin ƙarya ba, allazi yabdu mustatilan, wanda shi na ƙarya shi kuma yana bayyana a tsaye, wannan a tsaye, wannan a kwance. Wannan ya daidai da hadisin Annabi sallallahu alaihi na Abu Dawud ingantacce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana alfijiri: ku ci ku sha, wala yahidannakum as-sati'il musa'at. Sai ya haka da hannu yatsun shi biyu, kada wannan mai ɗagowa ya yaudare ku ba, ku daina cin abinci. Sai yake gaya musu ku ci ku sha, alfijiri. Sai ya ɗaura dama akan yatsan shi na hagu, sai ya yi dama da shi ya kuma haɗa, ya ce alfijiri shi ne wannan, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito mana hadisi sahihi. Annabi sassan yana siffanta mana alfijirin na kwance, ya ce amma wannan kada ya ɗauke mana hankali daga ci ko sha. Har ila yau da cikin sharhi na Muktasar na Alkarshi, shi kuma daban, wanda shi kuma daga baya ya rasu, wato hijira na shekara 1101, kamar shekaru 300 haka baya, Allah ya rahamshe shi, zuwa 400. Shi ma yake bayani yake cewa wahturiza bis-sadiq, ka kiyaye da as-sadiq na gaskiya din, wa huwa al-mustatir birra, shine wanda yake kwance da ra'una ke rubuta shi, ai al-muntashir min al-fajr al-kazib. Abin da yake nufi ya ce mai yaɗuwa, duk suna cewa na kwance mai yaɗuwa, na kwance mai yaɗuwa, duka kusan haka suke ta maimaitawa. Wannan ka rabe shi daga alkazib, litaghririhi man la ya'rifuhu. Wannan malami mai sharhi Muktasar ya ce domin yana ruɗa wanda bai san shi ba, wanda bai san shi ba sai ya ruɗa shi. Wa huwa almustatil billam, ya ce yana tsaye ne shi, billam na tsaye, birra na kwance. Lisu'udihi fi kabdis sama, saboda tsayuwan da yake yi a tsakiyar sama, a tsakiyar sama ake neman wannan zaka gan shi. Yace wa yushbihuhu zanab sirhal, yana kama da zanab sirhal, ya faɗi bayanin shi. Sai yake cewa wa tusammihi al-arabu, Larabawa na kiran wannan al-muhlif. Cikin sunan alfijirin ƙarya akwai al-muhlif, Larabawa na kiran shi haka, wato abin da ake rantsuwa a kan shi. Yace ka anna halifan ya halifu la tala al-fajr wa akhar ya halifu annahu lam yatla. Masu rantsuwa biyu suna kallon alfijiri, ɗaya zai rantse ya ce ga alfijiri ya fito, gashi muna gani, ɗayan kuma zai rantse ya ce ba alfijiri ba ne wannan. Wannan ya ce wallahi alfijiri ne wannan, wannan kuma ya ce wallahi fa ba alfijiri ba ne. Saboda kama da suke da shi da juna ta wasu fannin, shi ya sa ma malam mai sharhin Muktasar nan yake ce mana suna ce mishi, Laraba na ce mishi almuhli, almuhli, saboda wannan zai rantse ya ce haka, wannan ya rantse ya ce haka. Za ka gane bayanin gaskiyar maganar shi a lokacin da ka fita neman alfijiri din, a lokacin da yake fitowa, saboda akwai na farko da yake fara fitowa na ƙarya kafin shi kuma na gaskiyan ya fito. To za ka tabbatar da maganar shi haka ne a lokacin da ka zo dubawa. To da wannan nake ganin ya kamata mu shiga kuma wata gaba na rabe su. Yanzu tun da mun ji tarifin alfijiri shine gaban haɗuwanmu, to sai kuma mu san yaya babbancinsu.
Tunda fatanmu shine kowa daga cikinmu nan ya iya rabewa, kowa daga cikin mai iya ganewa ga alfijiri na ƙarya, ga alfijiri na gaskiya. Duk wanda ya ɗaga kai ya kalla zai iya ganewa ya rabe su cikin sauƙi. Don haka bari mu duba mu ga yadda ake rabe su cikin sauƙi, duk da suna da wato ishtibahi, suna ɗan ruɗin mutum, yana wani na shiga cikin wani. Tayyib. Bari mu je ga maganan khasa'is na shi alfijiri na ƙarya, don mun ji alfijiri na gaskiya daidai gwargwado, duk da za mu ji shi ma siffofin shi sosai, amma yanzu bari mu ji na ƙarya don siffofin shi sai ya daɗa bayyana mana, sannan kuma sai mu ƙara haɗa shi da ɗan uwan shi wancan. Tayyib. Cikin khasa'is na alfijiri na ƙarya, wato abin da yake wannan siffa ce ta shi alfijiri ɗin na ƙarya, ana ganin shi za a gane wannan ga siffan shi, wannan ma ana ganin shi a iya gane ga siffan shi. Na farko mun ci ɗazu annahu mustatil, shi mustatili ne, a tsakiyar sama yake ɗagawa. Mu kula da bambancin su, yanzu muke so mu kawo biyun domin a rabe. Shi na ƙarya da yake fara fitowa kafin na gaskiya, to shi a sama yake, ila a'la was'is sama aw yamilu qalilan, shi zuwa tsakiyar sama ko kuma kaga ya ɗan kauce kaɗan, bai ƙarasa saman ba, amma shi za a gan shi har zuwa tsakiyar sama da idonka yake gani, daga ƙasa zuwa sama yana kaiwa nan. To wannan siffa ce ta farko da za ka iya ganewa. Ya tabbata cikin Sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi yake cewa: la yaghurrannakum min sahurikum adhanu Bilal wala bayadul ufuqil mustatil. Kada ya ruɗe ku kiran sallan Bilal. Shi Bilal yana kiran sallah da farko, sai Ibn Ummul Maktum yayi na biyu. To Annabi sallallahu alaihi a hadisin nan na Muslim ya ce idan kuka ji Bilal muryar shi sananna ce, kada ya ɗauki hankalinku. Haka kuma wala hadhal bayad al mustatil, wannan hasken mai ɗagawa sama shi ma kar ya ɗauki hankalinku. Za ku gan shi ku ɗauka alfijiri ne, amma Annabi sai ya ce kada wannan ya ɗauki hankalinku. Haka za hatta yastatira hakaza, sai ya ce haka har sai ya buɗe haka, sai aka yi siffanta ya sa yatsa ɗaya kan ɗaya ya yi dama da hagu har sai ya buɗe haka. Ku kula da wannan mafhumul gaya, har sai ya yi haka. Amma muka fita duban alfijiri muka ga haske nan a gabas, kada mu ce a ga alfijiri mun gani. Dama mun ji ana ce mishi muhlik, wannan ya rantsi alfijiri ne, ya rantsi ba shi ba ne. Mu dan jira kaɗan, maganar Annabi sallallahu alaihi ta tabbata cewa hatta ya buɗe ɗin nan, har ya buɗe dama da hagu. Ɗan minti kaɗan in muka jira, insha Allah minti 20 zuwa 25 za mu ga buɗe wannan shi. Wannan lokaci 20 zuwa 30 shine yake buɗewa. Na farko kenan, mu riƙe wannan. Sai siffan shi na biyu, sati'un lahu bayad wa nur, wato haske ne da zai haskaka. Can mun ji a tsaye, to nan kuma ana gaya mana yana da haske ɗin, kamar yadda ka san na alfijir yana da haske, na gaskiya na da haske, shi ma kuma yana da haske, amma haskensu da ɗan babbanci. Na biyun ya fi na farkon yawa, na biyu ya fi na farko yawa. In kai la'akari ka duba da kyau za ka gane hasken na biyu ya fi na farko. To wannan nur yana da haske, shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce kada ma ya yaudare mu saboda yana da haske, wancan ma yana da haske. Wasu cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi ya fito cikin dare yana neman abincin sahur, sai ya tafi wurin dan uwan shi ya ce kana da abinci? Ya ce eh, amma na dakata da ci saboda tsoron alfijiri. Ka gan shi haske. Ya ce kana da shi da? Ya ce eh. Ya ce kai ni. Ya kai shi ya ci, kuma ya ce ya tilasta shi sai da ya ci shi ma. Sai da ya gama sai ya gaya mai hadisin da ya samu cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce wannan kada ya dakatar da mu, haske ne ba haske ba, amma kada ya dakatar da mu daga sahur har sai wancan na kwance ya fito.
Sai ya nuna mishi gashi sahabin Annabi sallama, amma bai fahimci yaya alfijirin yake ba, sai da wannan ya nuna mai cewa haka abin yake fa. Wannan na farko yana nan.